شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah, Ubangiji Mahalicci, guda ɗaya ƙwallon ƙwal, wadda ba shi da mata kuma ba shi da ɗa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya ba tare da ware kowace ko kowanne daga cikinsu ba. Bayan haka, kafin mu fara karatu yau, daga cikin tambayoyi da ake aikowa za mu ɗauki guda ɗaya wadda wani bawan Allah ya turo. Yana tambaya yake cewa, malam, don Allah, ya ce ta ɗan uwana aka bar mun, wadda yake kuma kafin rasuwan ubanta ya nuna matuƙar sha'awarsa bisa ga ta yi karatu mai zurfi kafin ta yi aure, ta yadda yake wannan zai taimaka mata. To kuma mun sha yin wannan magana da shi kafin Allah ya karɓi ransa, kuma yanzu babu shi. Kuma ita wannan ɗiya sai ta nuna babu abin da take kwaɗayi ko take sha'awa face a yi mata aure. Shi ko a sani na da shi wannan ba ra'ayinsa ba kenan. To shin zan yi ƙoƙarin in cika kaman wasiya ne? Ba dai ya yi min wasiya ba ne kai tsaye, amma shin zan yi ƙoƙari in cika wannan nauyi ko kuma abin da buri na ɗan uwana ne, ko kuwa zan dage ko in ƙyale ta ta yi aure? Gaskiya na shiga ruɗani akan wannan. To, wato ‘yan uwa musulmi, ko in ce ɗan uwa da kai wannan tambaya, ba kai kaɗai ba ne. Wannan wata matsala ce yanzu da ta addabi ko ta daɗe tana addaban mutanenmu da yawa, kuma tana da hanyoyi mabambanta ta yadda take addaban mutane. Wani tana iya ɓullo mai ta irin yadda ta ɓullo maka, wani ma ba barin mashi aka yi ba, nasa ne na kansa, amma yana da ra'ayin ko kuma yana da fatan cewa sai yarsa ta yi wani karatu mai zurfi, ko kuma sai ta kai wani mataki a rayuwa, ko kuma sai in mijin da za a aurar ɗin ya kasance yana da wani mataki ko kuma yanayi na rufin asiri kafin a aurar da wannan ɗiya a gare shi. Saboda babu mamaki ko dai shi Allah ya sa yana da wadata baya son yarsa ta yi talauci ko ta zauna cikin talauci, ko kuma a'a shi talaka ne yana tunanin kasan da suka ɗiba a iyalinsu na talauci ya wadace su, ya ishe su haka ne, sai dai wata 'yarsu ta tafi ta samu ta ɗan ƙila ba mamaki ita kada ta yi rayuwa irin wadda suka yi. Wanda yake kuma wannan zahiri al'ada ce, ɗabi'a ce ta dukkan uba, yakan yi fatan ɗansa ko ɗiyarsa ta fisa. Amma ‘yan uwa musulmi, akwai abubuwan lura da ya kamata mu duba wanda yake yanzu mun yi sakaci da shi, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka zama mana manya-manyan abubuwan da suke kawo mana bala'i da musiba a cikin ƙasa. Mu ɗauki halittar ɗan adam tun farko. Lokacin da yaro aka haife shi, ya fara tasowa, ya fara girma, ya kai irin shekaru 12, 13 nan. Daga nan in muka lura za mu ga yaro yana ƙara tsawo da sauri fiye da irin girman da ya yi a lokacin da yake tasowa shekara 2, 3, 4, 5. Sai a ga yanzu ya fara yin girma da sauri kamar ana jan shi. In ban da ɗaiɗaikun yara da daman tun farkonsu sukan taso fuku-fuku-fuku kaman kajin gidan gona. Amma a al'ada mafi yawanci yara akwai wani mataki da in sun kai irin shekaru 10, 10 nan, shikenan daga lokacin nan sai su fara yin tsawo ko suna fara yin girma. A yanayin halitta da tsarawa irin na Ubangiji, akwai wasu sinadarai da ke cikin jikin ɗan adam wanda yake ƙwaƙwalwa ita ce mafi yawancin tushen take controlling ko kuma take sarrafa su. Irin waɗannan da an kai irin wannan shekaru sai ta shiga ingiza irin waɗannan sinadarai zuwa ga ƙashin ɗan adam, ta yi ta ƙoƙarin gyara ƙashi, tana ƙara mashi ƙarfi, tana kuma sa shi na yin girma. A A irin wannan lokacin ne sai a ga yaro yana ta yin girma, a ga yarinya tana ta yin girma. Da sun kai wani mataki, sai kuma ƙwaƙwalwa sai ta ƙara ba da wani sabon umarni na a ƙara ingiza irin wannan sinadari a ƙara mai yawa. A daidai wannan lokaci sai wannan sinadari ya zama gefen shi yana tafiya zuwa wurin gyara jikinsa da daidaita jikinsa. In namiji ne sai a ga jikinsa na wani bubbuɗewa, in ya kai wani mataki na balaga sai a ji muryarsa ta buɗe ha kaman amplifier. In ɗiya mace ce, daga nan sai a ga sasannin jikinta sun fara ɗaukan canji, sun fara ɗaukan siffa, sun fara fito da wani ƙira wadda yake ba abin mamaki ba ɗan adam ya gani ko kuma namiji ya gani ya yi sha'awa. To me ke faruwa a cikin jiki a daidai wannan lokaci? Lokacin da yaro yake wannan hali, to wani kaso na daga cikin wannan sinadarai to sai su tafi wurin halittan abubuwan da suke sanya mashi sha'awa, yadda yake shi ma zai iya zama babban mutum nan gaba. Sai su sanya mashi tarin sha'awa mai ɗimbin yawa. Daga nan sai in namiji ne sai maniyyi ya fara fita daga jikinsa, wadda yake wa'annan sinadarai suna taimakawa wurin kowane lokaci bayan sun gina duk wani abu da zai sa mani ya samu a jikinsa, sai kuma su ci gaba da supply yadda yake mani nan zai ci gaba da ginuwa, yadda kullum mani zai riƙa fita a jiki ko kuma zai riƙa samuwa a jikin yaro. Ita ma mace sai su je cikin makwantanta, abinda ake cewa makwanta, inda ƙwayayen haihuwanta suke, su gina shi, su inganta shi, su gyara shi. Sannan ba mamaki daga nan kuma sai su tafi wurin turo wani abu da zai shafi abin da zai shafi kirjinta. Daga nan sai a ga nono ya fara fita ko ya fara bayyana a jikinta. Lokacin da ƙashin yaro ya gama isa girmansa, ya kai tsawonsa, to wannan sinadari a mafi yawanci ba daina zuwa yake yi ba. To a duk lokacin da ya zo, tun da ƙashi ya riga ya kai tsawonsa ko ya kai adadin abin da yake so, to sai ya zama babu inda wannan sinadari zai riƙa tafiya sai ɓangaren sha'awa. Daga nan sai ku ga namiji kullum a wannan lokaci ba shi da wani abu tunaninsa, ba shi da wani abu da ke kiddowa cikin zuciyarsa face sha'awa da tunanin ya zai yi ya kwanta da mace, ko kuma ya zai yi ya warware sha'awan da ke jikinsa na maniyin da ake ta halitta a jikin jikinsa. Ita ma mace daga nan sai ta fara tunanin yaya ne kusanci da ɗa namiji yake. Daga nan jikinta zai fara ɗaukan sha'awa. Kamar yadda yake ba a koya wa ɗan adam yadda ake cin abinci a lokacin da aka haife shi, to haka sha'awa Allah ke halittanta a jikin ɗa namiji ko kuma ɗiya mace. Ba a cewa ga yadda za ka yi ka fara jin sha'awa, ba a cewa ɗiya mace ga yadda za ki yi ki fara jin sha'awa, ko kaɗan wannan ba haka ba ne. Saboda haka sha'awan nan sai ya kasance yanzu matsayinsu ɗaya, ko kuma ba za ka iya bambance ba. Jikin nan yanzu zai koma yana buƙatuwa zuwa ga yadda za a yi a warware wannan sha'awan, kamar yadda jiki ke buƙatan abinci. Saboda haka a daidai wannan gaba nake roƙon iyaye da su riƙa duba ko su riƙa tunani ko su riƙa sa ma kansu wani irin hali ne 'ya'yan nan suke ciki. Shin za ka iya hana kanka abinci na tsawon yini ko na tsawon kwana 2 ko 3? Ko za ka iya hana kanka abinci na tsawon wata guda? Shin za ka iya hana ɗiyarka abinci? Ba ko za ka iya ba. Saboda haka wa'innan 'ya'ya suna cikin tashin hankali, suna cikin musiba ta sha'awa. Kuma tare da irin zamanin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kaddara muka tsinci ko muka samu kanmu a ciki, wanda al'amuran da suke zaburar ko su yunƙurar ko motsar da sha'awa sun yawaita a cikin al'umma. To a irin wannan lokaci, shi namiji maniyin da ke jikinsa in ba fita ya yi ba za a samu kwanciyar hankali ba. Dole zai zama cikin tashin hankali. Kuma ta ɗanyen hanyoyi 2 zuwa 3 ne kawai wannan maniyin ke fita. Ɗaya, ko dai in Allah ya taimake shi a yi masa aure, ya zama gashi da matarsa, maniyin yana fita, wani sabo na ginuwa, to sai a same shi cikin lafiya lafiya. Ko kuma na biyu, ya kasance ya je ya kwanta bacci, Allah ya taimake shi ya yi mafarki, maniyin ya fita ya ragu. In ku ta irin wannan ne, to akwai maza da yawa waɗanda ba su taɓa yin mafarki ba a rayuwarsu da suka balaga, ba su san menene ma daɗin da ke cikin mafarki ba. Mafi yawanci ma sai wadda ya taɓa kwanciya da mace ce, a mafi yawanci, ba mu ce duka ba, Sannan ne ma ya riga ya san abin da aka ji, ko kuma ya ja ya kintato abin da aka kintato, sannan in aka daɗe ba a yi ba sai ya iya mafarkin cewa ga abin da ya wakana. Wani yakan kwanta ya mafarkin ba tare da ya sadu da mace ba, ko tsoro ko wani dalili, sai kawai Allah ya taimake shi sai ya fitar da maniyin nan ya ɗan samu lafiya lafiya. Akwai wadda firgici kan sa shi maniyin ma ya fita. Ni na san wadda da dama haka ta kasance a gare su. Haka nan kuma kaso na uku shine ya zauna ya yi haƙuri. Maniyin nan dama in ya taru a jikin mutum yakan yi recycling, sai ya kewaya sai ya ƙara komawa cikin jiki. To amma inda matsalar take shine maniyin da jiki ke samarwa ko ke sarrafawa ya fi adadin wadda ke narkewa yake bin jiki yawa. Saboda haka shi ma a nan babu kwanciyar hankali. Wannan bayani a taƙaice kenan. To mu koma ɗaya gefen wadda yake mai muhimmanci, wato ɓangaren addini. Mun kawo wannan bayani na farko ne domin ya zama shimfiɗa domin mu fahimci inda maganar mu ta nufa. Wala Allah sai mu fahimci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a lokacin da yake magana game da abin da ya shafi ɗa namiji da ɗiya mace da kuma irin sha'awan da ya ƙaddara a kansu. Ubangiji masani ne, yana sane da dalilin da ya kimsa sha'awa a jikin ɗa namiji ya kuma kimsa sha'awa a jikin ɗiya mace. Irin wannan sha'awa ga wadda yake da rauni shine ke sa sanadin ake samun yawan zinace-zinace a cikin al'umma. Kai kana ganin har yanzu ɗiyarka ƙaramar yarinya ce, kana ganin ɗanka har yanzu ƙaramin yaro ne, baka san tunaninsa ya riga ya wuce can da inda kake zato ba. Baka san tunaninta ya riga ya yi nisa fiye da duk wani hasashe da kake yi ba. Saboda haka in har ka ji tsoron Allah, to za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka taimaka mata, ka taimaka mashi, ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura a kanka. Menene dalili? Saboda ita zina da aka ganta tana ɗaya daga cikin mafi girman zunubi da ɗan adam zai iya yi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ta yadda yake da Allah ya tashi bayani a Ƙur'ani sai ya jera su guda uku a matsayin manya-manyan laifuffuka. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Su ne mutanen da ba sa kira ko kuma kaga waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, kuma ba sa kashe ran da Ubangiji ya haramta a kashe. Ma'ana Allah bai yadda a kashe wani ba, to ba sa kashe shi. Wala yazununa, kuma ba sa yin zina. Sai Ubangiji ya jera manya-manyan laifuffuka, ya haɗa zina da laifin kisan kai da laifin shirka, ya ce tafiyansu ɗaya ne. Har ma ya ce, ya ci gaba a wannan aya, ya ce wa mai yaf'al zalika yalqa athama, duk wanda ya aikata waɗannan abubuwa ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, to ya shiga uku, zai haɗu da zunubi. Yudha'afu lahul azab, Ubangiji ya ce zai ninninka masa azaba ranar alkiyama, sannan ya tabbatar da shi yana mai walakanta a gidan wuta. Kun ga wannan ba ƙanƙanin al'amari ba ne. Ubangiji ya san yanayin yadda ya halitta halittan ɗa namiji da ɗiya mace. A dalilin haka ne ya ba da umarni, ba shawara ba, ba kuma yana ƙoƙarin ya tambaye ku ko kuma ya ce ya ba ku shawara ku aikata ba. Sai ya ce wa ankihul ayama minkum. To lallai ku aurar da gwagware daga cikinku. Wannan umarni ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayar. Ba shawara ne ya bamu ba, ba yana buƙatan ko in mun so mu yi ba ne ko kuma in mun so kada mu yi. Umarni ne, saboda Allah ya san yanayin yadda ya halicci jikin ɗan mutum namiji da mace, ya kuma san irin yanayin yadda ya ƙera su da kuma irin sha'awan da ya kimsa a cikinsu. Domin da wannan ne kaɗai rayuwarsu take rayuwa take ɗorewa, da wannan ne da sun shiga wannan matsayin rayuwarsu take tabbata cikin natsuwa da walwala na kwanciyar hankali. Ya kai ɗan uwa ko kuma ya ku ‘yan uwa, mu lura da wani abu anan mai muhimmanci na game da abin da ya shafi yadda za a baje wannan sha'awa da take kimsuwa a jikin ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni cewa a je a yi aure.
Mun san illan bauta a rayuwar ɗan adam. Bauta shine ya zama da kai da abin da ka mallaka su zama ƙarƙashin mulkin wani. Yana iya ɗaukan ka ya saida ka, yana iya ɗaukan ka ya kyauta da kai, yana iya tura ka gona ka je kai mashi noma, yana iya sa ka ka duka, ka ɗaga hannayenka ko kuma kai ta wani hidima wadda yake yadda ya so. Ma'ana kai da dukiya da mota da komai kun zama mallakin wannan mutum. Bauta babban illa ce, bauta babban musiba ce, ta yadda yake shari'ar musulunci take bayani cewa ɗan adam ba zai taɓa yin wani abu da zai iya biyan iyayensa ladan wahalar da suka yi da shi, da tarbiyyarsa da shi, ɗaukan cikinsa da kuma hidima da suka yi masa ba, umman wa abban, uwa da uba. Amma sai aka ce ta hanya ɗaya kawai zai iya biyan su in za a misalta, shine ya zo ya tarar da su suna bauta, ya saye su ya kuma 'yanta su. Don a fahimci girma da bala'i da illa irin na bauta. Bauta ne kaɗai za ka tashi ka je ka samu baiwar wani ka aura, ya yadda ya baka, baiwarsa ce, amma ya yadda ya baka ka riƙe. Kuka haihu tare da ita, ɗan da aka haifa ko ɗiyar da aka haifa naka ne, kai ka haifa bisa ga tsatso, amma kuma ba naka ba ne ɗan. Rana guda wadda ya baka ɗiyan nan, wadda yake mai bai wannan, yana iya zuwa ‘'ya'yanka sun girma ya ce ya zo ya kwashe ne ya siyar ma wani. Illan bauta kenan tana da yawa. Amma saboda sanin muhimmancin da irin yanayin yadda Allah ya halitta jikin ɗan adam, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ce wanda bai da iko ko bai da halin da zai iya jurewa ko ya haƙuri ya auri mumina ko kuma ya auri wadda take ya wadda ba baiwa ba, wadda in an haifi ɗa ya zama nashi na kansa, to ya je an mashi dama ya je ya auri mumina wadda take baiwa. Ya ce in kuka tashi da za ku aure su, ku aure su da izinin mutanensu, ma'ana mai shi ya zama shi ya baka aurenta, kada ya zama ka same ta kuna zagayawa kuna lalata. Ku lura ko ta kowane fuska Ubangiji yana alatsi ne game da abin da ya shafi zina. Saboda haka ‘yan uwa, in kuka lura ɗan gajeren bayani da muka yi ya isa ya sa ka gane cewa yadda ke hannunka, in har Allah ya sa ta nuna maka cewa aure take buƙata, to ka aurar da ita shine mafi alkhairi a gare ka. Karatu aure baya hana shi, akwai da dama da ba sai da suka hayayyafa sannan suka je suka yi karatunsu. Ka tallafa mata ta sauke nauyin da ke kanta, kai ma ka sauke nauyin da ke kanka. Ubangiji ba zai tambaye ta satifiket ɗin da ta yi ba, amma Allah zai tambaye ta yadda ta bi shi ko kuma yadda ta saba masa. Kai ma Allah ba zai tambaye ka game da satifiket ɗinta ba, amma zai tambaye ka game da yadda ka tarbiyyantar da ita. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ko dukkanku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku game da abin da ya baku kiwo. Kuma da wannan nake so in jawo hankalin 'yan uwanmu gaba ɗaya. Akwai wata muguwar al'ada da muka ɗauka ko kuma muke ta yin ta tsawon shekara da shekaru a wannan ƙasa tamu, ƙasar Hausa musamman. Wato al'adan sai an samu kuɗi ko sai an samu wadata ko sai an samu wani abu wadda za a iya aurar da iya da shi tukuna. Sai ka ga ƙila talauci ko kuma babu, musamman a wannan zamani da abin da za a kai baki ya gagari mafi yawancin al'ummanmu. Amma sai ka ga mutum da ɗiya a gabansa kullum yana cikin tashin hankali. ‘Ya'ya wani hanya ne da ya kamata ka gansu ko ka kalle su farin ciki ya lulluɓe ka. Amma in kana da ɗiya mace yanzu a wannan yanki namu na ƙasar Hausa, to gabanka ya dinga yankewa yana faɗi kenan duk daga lokacin da ka waiga ka ga alaman balaga ya fara shiganta. Ka fara tunanin yaya za a yi in aurar da ita. Ita kuma gata tana buƙata. Wata imaninta takaitacce ne. Wata ta zauna ta waiga ta ga cewa ga dukkan alamu babu rana babu wata da ubanta zai iya kawar da ita. Ga matsayaciyar sha'awa ta addabe ta. Wata imaninta takaitacce ne. Ta haɗu da wani lalatacce yana bi yana lalata ta, yana taɓa ta a inda bai kamata ba, suna yin abubuwa wanda yake wannan ta zama mana wutar dare, ta zama mana wutar daji, tana baibaye al'umma birni da ƙauye.
Lalata yanzu tsakanin 'yan mata da samari ko tsakanin 'yan mata da mazaje, abin ya kai inda zai kai. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke taimakawa. Mace tana jin iyayenta ba za su aurar da ita ba. Mace tana jin cewa babu ajandan aurar da ita a cikin zuciyar iyayenta. Wannan musiba ce. Saboda haka ina kira gare mu, ina kira ga 'yan uwa, mu ɗauki wannan mummunar al'adar da mu jefar da ita. Mu kaɗai ne muke da wannan al'adar. Ya zama kai za ka aurar da ɗiya bayan ka yi mata tarbiyya, ka haife ta, ka ci da ita, ka sha da ita. Hidiman tarbiyyanta ya ninninka kuɗin hidiman tarbiyyan ɗa namiji. Suturar da za ta sa da sallah sai kai ma yaro biyu ko uku kaya da shi. Kai mata wannan hidima, sannan bayan ka gama ma har da wata 'yar jaka da kuɗin kitso, duk sai an yi. Bayan ka gama wannan tarbiyyan, ka sa ta makaranta, ka bata kuma tarbiyya. Bayan ka gama, sai kuma wani ya zo neman aurenta, sai ya ɗauko naira 100,000 ko 200,000 sai ya kawo maka a matsayin sadaki. A bugari ai ta kururuwa ana surutu, sadakin wancan naira 100,000. Kai kuma daga lokacin da ya miƙo 100,000 nan ko 200,000 nan, to kuma ya haɗa ka da tashin hankali. Zai zauna ne ya jira, ya kwanta yana kallon mene za a kawo mashi. Ya je ya nemi katon gida ko kuma ya nemi two bedroom ko one bedroom ko self content ko ciki da falo, ya goge yana jiran cewa ya ga mene za a zuba. Wani irin talabijin za a manna mashi a jikin bango, LCD ne ko LED ne ko wani iri ne, wani irin carpet za a zo a shimfiɗa, wani irin labule ne, shin wani irin firiji ne za a kawo a sanya a kicin ɗinsa. Ya baka 100,000. Katifa kawai mai ɗan sauƙi-sauƙin kuɗi naira 80,000 take, ya baka da 20,000. A ciki za a yi wannan sayayyan, sannan a yi hidima. Ƙarshe in ka gama, a wasu al'adun sai kuma ka siya garan abincin da zai shekara na ci. Irin wannan lalacewa ta yi yawa. Shi ya sa wasu da dama yanzu ba su da daman da suke iya aurar da 'ya'yansu. Suna kallo 'ya'yan suna kara kaina, ita kuma wata ba ta da haƙuri. 'Yan uwa musulmi, dole mu gyara. Mu kaɗai muke wannan. Shin me yasa ba za mu aro kyakkyawan ɗabi'a daga wurin maƙwabtanmu ba? Alhikmatu dalatul mu'min, aina ma wajadaha akhadhaha. Ita hikima daman wani kaya ne na mumini da ya bata yake nema, duk inda ya gani ɗaukan abinsa yake yi ya saba kawai ya ci gaba da tafiya. Wanda ya zo neman auren ɗiyarka, ka tabbatar da imaninsa, ka tabbatar da ɗan abin da yake yi wanda zai iya cin abinci yau da kullum, ka ɗauke ta ka bashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da mun bi wannan da mun zauna lafiya. Manzan Allah ya sallallahu alaihi wasallam ya ce, in wani ya zo neman auren ɗiyarku, man tardawna dinuhu wa irduhu, kuka yadda da addininsa, kuka tabbatar mutum ne mai addini, wa irduhu, kuka yadda da mutuncinsa da kamalansa, fazawwijuhu, to ku aura masa wannan ɗiyan. Wa illa, in ba haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina mai girma mai yawa da fasadi mai yawa zai faru a bayan ƙasa, zai faru a duniya, wanda yake shine abin da muke gani yanzu. Ina farin ciki kana da ɗiya a gidanka, ka ɗauka budurwa ce, alhalin tuntuni ita da budurci sun riga sun yi hannun riga. Ina jin daɗi a gare ki wata rana a ce ɗiyarki ta ɗauki ciki ta je ta zubar, kin sani ko baki sani ba, saboda kawai kina ƙoƙarin ki burge idanun duniya. Ina walwala ga al'umman da za su bar 'ya'yansu 'yan mata suna yin alfasha fiye da yadda duk ake tunani, an mai da alfasha kamar ɗaukar ruwa a sha a kofi. Ina jin daɗi ga al'umman da ta tsinci kanta cikin irin wannan lalacewa da ɗaiɗaicewa haka. Saboda haka, in wani ya zo neman auren ɗiyarka, kuma ba mamaki a bakanike ne, kuma yana ɗan samun abin da zai iya ci, a'a sharan masallaci yake yi, yana samun abin da zai iya ciyar da iyalinsa, zai yi bige-bigen shi, zai faɗi zai tashi. Ɗauki ɗiyan nan ka basa, ka rufa masu asiri. Da yawa 'yan matan da za a ce masu ga miji za a baki, amma katifa kawai ne yake da shi, da gudu wasu za su tafi. Ka tambayi ɗa namiji, ka tambaye shi, kai zan baka ɗiya, ita ka zo nema, ba zan yi maka wata hidima ba, sadaki ɗai za ka kawo in ɗaura maka aure in baka matarka ku wuce ku tafi. Da za mu yi wannan da mun zauna lafiya. Kuma kowa ya san wannan ita ce gaskiyar, amma kuma girman kai ya hana mu mu bi abin da ya kamata mu yi. Muna ta tunanin cewa a'a bai kamata mu yi hakan ba.
Muna ta tunanin cewa a'a, bai za a zage mu. To in ba a zage ka akan dalilin wannan ba, a zage ka a daidai lokacin da 'yarka ta ɗauki cikin shegi. Ubangiji Allah ya kare mu. Ga 'ya'yan nan irin wanda ake haifa a kwararo sun yi yawa fiye da kima. Wani abin takaici da na gani, wani gida da na tafi irin wanda ake ajiye irin wa'annan 'ya'ya, gashi 'yan mata sun girma, sun girma, sun girma, sun kai matakin aure, amma kuma ga irin ta hanyar da aka same su. Ba su da uwa, ba su da uba sai gwamnati, ko kuma ba su da uwa, ba su da uba sai wanda ya ɗauki nauyin ci da su da kula da su a matsayin gidajen marayu. Shin haka muke son mu ci gaba da tafiya? Saboda haka 'yan uwa, da wannan nake kira, mu yi haƙuri, mu daidaita, mu sassaita rayuwarmu, mu saisaita lamarinmu, mu canza tsari gaba ɗaya. Ko da duniya ta zage mu, zagin da ake yanzu baya wuce yau da gobe an gama. In an yi shi sati ɗaya zuwa wata guda dai za a ƙyale ku. Wannan ya fi muku sauƙi da abin da ka iya zuwa ya dawo a nan duniya da kuma gobe in an tafi kiyama an haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. A jiya mun kwana a aya ta 43 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Waqi'a. 44 ko? To shi kenan. Yau kuma insha Allahu za mu tashi daga kan aya ta 45. Allah rama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Innahum kanu qabla zalika, ai kafin nan ko kuma a jiya arama ya karanto mana ayoyi inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayani game da waɗancan mutane na gefen hagu, wato waɗancan mutane da za a sanya su a cikin gidan wuta. Sai Allah yake faɗa cewa sun tsinci kansu a cikin azaba ne bisa wani dalili. Sun kasantu kafin wannan azaban, kafin tsayuwar kiyama, mutrafina, mutane ne wadda yake da suna cikin walwala, suna cikin wadata, suna cikin jin daɗi, suna yin abin da suka ga dama a rayuwa. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Sau da yawa zaka ga ɗan adam haka yake, ya riƙa girman kai, yana ƙafafa, yana tutiya, yana yin izgili ga bin dokokin Allah, ba don komai ba saboda mene? Yana ganin cewa an wadata shi, shi wadatacce ne. Yana ganin irin rayuwar da ya yi a duniya ita ce gobe ma lahira in an yi, in ma da gaske lahiran za a yi, to irin ta dai zai yi. Shin wadda ke irin wannan ɗabi'an kuma ya tsinci kanshi a lahira, to yaya zai ƙare? Wa kanu, sai suka kasance, yusirruna alal hinthil azim, suna dogewa ko suna ci gaba da jajircewa da dogewa akan babban zunubi. Wato ɗabi'ar ɗan adam mafi yawanci, duk lokacin da ya ga Allah subhanahu wata'ala ya rufa mashi asiri, in ba kaɗan ba waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya zaɓa, to sai ka ga cewa kullum abin da yake tunani shine yawan duddukar da kai ko biyayya ga Allah ma wani alama ne na talauci, wani alama ne ko wata alama ce ta ƙasƙanci. Ya ce yau yana ƙoƙarin ya bauta wa Allah, alama ce ta wadda ta bata dace da irinsa ba. Kuma wurin ganin ƙoƙarin dukiyarsa ta ɗore ko ta halin ƙaƙa, yakan iya saɓa ma Allah, musamman ta hanyar yin shirka. Abubuwan da yake na Allah ne ya ɗauka ya kai su wurin wani Allah. To wannan ba ƙanƙanin musiba ba ne. Shi ya sa ko ma mai arzikin da yake da kwanciyar hankali, ma'ana ya bi Allah daidai gwargwado, to za ka ga ko a ranar lahira hisabinsa daban ce. Saboda mene? Dole la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ya ce za mu tambaye ku bisa ga dukkan ni'iman da muka yi muku. Ka samu dukiya a wuri kaza, ka samu kaza a wuri kaza, ka tara miliyan kaza, saboda haka kai bayanin yadda ka same su tiriyan tiriyan, ka yi kuma bayanin yadda ka kashe su tiriyan tiriyan. Kila ba mamaki naira da naira, kwabo da kwabo, ko kuma kowace dunkulallun kuɗi da ka fitar, ina suka tafi? Hanyar Allah ne suka tafi ko a'a saboda Allah ya baka wadata Ka yi abin da ka ga dama? Ba ƙanƙanin aiki ba ne amsa irin wannan tambayoyin. Har ma a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar lahira wasu za su shiga aljanna, musamman waɗanda suke misali talakawa, da yake daman an ce mafi yawancin waɗanda suke yawa a cikin aljanna da yawansu talakawa ne, wadda a duniya asalinsu talakawa ne. Wani zai shiga aljanna da kusan kwatankwacin shekara 40, sannan zai ga wani wanda ya sani mai hali ya shigo shi ma cikin aljanna. Zai tambaye shi, lafiya, me ka tsaya, ina ka tsaya, ban ganka ba tuntuni? Zai ce ai muna can ana mana hisabi, zufa ya rufe mu, ya lulluɓe mu ta ko'ina. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam mafi yawancin yana da wadata, da yawan mutane yakan sanya musu izgili. Shi yasa wani lokaci ɗan uwa, in kaga Ubangiji ya barka da rufin asirinka ko ya barka da talaucinka, wala Allah shine hanyanka na tsira gobe kiyama, hanyarka ta tsira a rayuwar da za ta tabbata har abada. Wala Allah da Ubangiji ya azurta ka da arziki irin wadda kake hasashe, ba mamaki da ɗagawa ta shiga cikin zuciyarka, ba mamaki da girman kai ya shiga ya mamaye ka, irin girman kan da yake handame mutane ko ya handame waɗanda suka gabace ka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya tsare mu, ya kuma sa mu cika da duniya mu ko mu gama da duniya lafiya.